Kamar yadda aka sani, a ranar Ashura rana ce mai tarihin gaske wanda abubuwa da yawa sun faru a cikinta, wanda malaman tarihi suke kawowa da yawa tun daga lokacin Annabi Adamu alaihi salam, abin da ya shafi kamar yadda. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Kamar yadda aka sani, a yau muna 9 ga watan Almuharram, wanda gobe shine 10 ga watan Almuharram, wanda ake masa take da ranar Ashura. To, kamar yadda aka sani, a ranar Ashura rana ce mai tarihin gaske wanda abubuwa da yawa sun faru a cikinta, wanda malaman tarihi suke kawowa da yawa tun daga lokacin Annabi Adamu alaihi salam, abin da ya shafi kamar yadda ake faɗa, ake riwaya, shigansa aljanna da daidaiton jirgin Annabi Nuhu alal Judi, fitar Annabi Yusufa daga rijiya. Wanda dai ya fi shahara shine wato Annabi Musa alaihi salam. Allah ya halaka Fir'auna a ranan, ya tsirar da Annabi Musa. Lokacin da Annabi Musa ya bi bayan, ai, lokacin da Fir'auna ya bi bayan Annabi Musa alaihi salam, suka zo kogin nan na duniya, wato kogin Kulzum, da runduna mai yawa. Sai zama na gaban Annabi Musa ga runduna ta Fir'auna, bayan Annabi Musa ga runduna ta Fir'auna, gaba kuma ga kogi, kogin da ba za ka iya shiga kai iyo daga wannan gaɓar ta kai ka kai wancan gaɓan ba. Har almajiran Annabi Musa suka fara masa koka masa. Falamma tara aljama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Da jama'u biyu suka ga juna, da jama'ar Annabi Musa alaihi salam da jama'ar Fir'auna, mutanen Annabi Musa suka dinga cewa shikenan an kewaye mu, baya Fir'auna da rundunar da ta ninninka tamu, gaba kuma ruwa da ba za mu iya iyo mu tsallake shi ba. Ya ce yi musu tsawa, ya ce ina tare da Allah, zai ga yadda za a yi. An sani dai Allah ya yi masa wahayi cewa ya daki wannan kogi da sandarsa, saboda haka yi da ka kuma titi ya samu akan ruwa suka wuce, shi kuma Fir'auna ya zo Allah ya halaka shi. To wannan duka ya faru a ranar Ashura. So saboda haka akwai ayyuka da bayin Allah suke yi wanda aka jarraba aka ga tasirin su a cikin wannan rana. Saboda haka yana da kyau mutum ya daure gobe ya aiwatar da wannan. Daga ciki ana yin hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, ana karantawa 70. Sannan ana karanta wannan tasbihin kafa 7: subhanallahi mil al-mizani wa muntaha ilmi wa mablaghar rida wa zinatal arshi, la malja'a wa la manja min Allah illa ilayhi. Ana karanta shi kafa 7. Sannan ana karanta subhanallahi adada shaf'i wal witri wa adada kalimati rabbina tammati kullaha, duka wannan wato shi ma kafa 7. Sannan as'aluka salamata bi rahmatika ya arhamar rahimin, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wa huwa hasbi wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ana karanta 7. In ka so tun daga subhanallahi mil al-mizani har wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, to sai ka karanta a dunkule kafa 7, ba sai ka raba subhanallahi mil al-mizani ya illa ilayhi kai 7 ba, sannan subhanallahi adad shafi'i wal witr adad kalimat rabbina tammati kullaha kai 7. In ka so kawai duka ka biyo bayan kai hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man Nasiru, to abin da ya biyo baya tun daga farko har ƙarshe sai ka karanta gaba ɗaya, kayi ɗaya, ka kuma maimaita biyu, kayi biyu, haka haka yi so 7. To bayan kayi wannan, to sai ka karanta ayatul hirsi, laqad ja'akum kenan, ruhin ayyukan, sai ka karanta ta kafa 1000. Wanda yayi wannan aikin Musamman ita laqad ja'akum ƙafa 1000, wanda ya karanta shi, to Allah tabaraka wa ta'ala zai masa auni da ijaba, samun ijaba. In yi aiki, in yi addu'a, zai dinga ganin haske. Sannan kuma halitta za su yi masa hidima ta arziki, hanyoyin samu. Zai ga jama'a suna ta masa, suna ta ƙoƙarin yadda za a yi ya samu arziki, ya samu abu, ya samu abu. Su taima hanyoyi, wane ya samu hanyarsa baka sani ba, ya zo ya sharing da kai ka samu. Wane ma ya samu, ya zo ya sharing da kai ka samu. Wane ma ya samu, ya zo ya sharing da kai. Sai ka ga ana ta buɗo maka ƙofofin arziki ta dalilin da baka ma sani ba, in kai wannan aikin Ayatul Hirs ɗin ƙafa 1000, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan duka za mu saka su a cikin channel, za a saka link, mutum sai ya shiga, wanda yake ciki kuma zai gani in Allah yadda. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.